Kai mana nas'ala, ka ƙara mana nasara.
Amin.
Albarkacin Alƙur'ani.
Amin.
Alaramma, babban abun takaici shine da yanzu Bukhari tahiya na ƙara tahiya ma da an ja Bukhari sai a ce wannan hukuncin Allah ne, ba yadda muka iya. Wai ba yadda suka iya, yanzu shi Bukharin ya zama hukunci ne na Allah, haka Allah ya tsara. Muslim shi ma da an ja magana, idan muka musanta hadisin sai a ce to ai haka Allah ya tsara.
A'a.
Yanzu Bukhari da Muslim su ma yanzu har sun kai su koma kamar matsayin Qur'ani kenan, a ce ai haka Allah ya tsara. Eh?
To.
Ƙazamin hadisin nan da kwanaki na ji yana ce ana mai fassarar gatari, shi ma na samu malamin su ya fassara shi.
Madalla.
Eh, hadisin zancen iyayen manzo Allah, sai su ce a'a, ai fassarar gatari ce kake, malaman ku kace ba su faɗa ba. Saurara ka ji don Allah, saurara.
A cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Buhari da Sahihul Muslim babu da ifi ko dai a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen Annabi suna wata ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naƙadin wa'annan hadisi, wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Zaka magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, "Inna abi wa abaka fin nar", babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce, "Na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama." To wannan hadisi malama hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, Annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzo Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara. Ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda yan wuta ne da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Abdullahi bin Luhai ba yana cikin ahlul fatara ba, amma kuma Annabi ce yana wuta. Daidai kun kafire nawa Annabi ce suna wuta, kuma suna cikin ahlul fatara? To rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abu ne wanda manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ƴan wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan. Kuma da muka zo can waccan aya da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har ya zo ya ce wala tusal an ashabi jahim. Malamai sun kawo wannan matsalar ƙarƙashin wannan, kuma wancan shekara mun yi bayani, sai dai mun dunkule bayani a dunkule. Sannan dukkan abubuwan da Imamu Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu. Wani lokaci ya ce uwayen Annabi yan aljanna ne, wani lokaci ya ce an rayar da su mutu suna kafirai, amma Allah ya rayar da su sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ya ce ahlul fatara ne. To shi yasa har yanzu yan ɗariƙo suke ta faɗi tashi. In an faɗi wannan magana sai Ahlus sunna sun ce uwayen manzo Allah yan wuta ne. Abun ƙarya ne, baya cikin Muslim. Ku ƙaryata muku ce ƙarya muka yi, hadisin bai cikin Muslim. In kuna da dama ku yi wannan, sannan ku dawo cikin isnadi da matani ku bar illat. Duk da an samu wasu malamai gabanin wa'annan masu hayaniya yanzu da suka ta ƙoƙarin suka yi ƙarin halin illantar da wa'annan hadisan. Hadisi cikin Muslim. To an samu suka yi ƙarin halin cewa ai hadisan ba su tabbata ba. To abin muke so ku ce muna hadisan ƙarya ne, ƙarya muka yi, ba su cikin Muslim. Na farko kenan. Na biyu, in kuna da ala ta ilimin hadisi ku yi amfani da ita kuma ku ce hadisin bai inganta ba. Amma tabbas yan uwa, manzo Allah ya faɗi wannan maganar. Ya ce wani mutum ya zo tambaye shi ina babana, ya ce babanka da babana suna wuta. Ya kuma ce na roki Allah ya bani dama in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya hana ni. Sannan kai menene cikin me an naka cikin wannan lamarin? Abu ne na Ubangiji, Ubangiji haka ya hukunta.
Ya kaji ya ce Ubangiji haka ya hukunta ko? To ina ayat da Ubangiji ya hukunta hakan?
Babu.
Labari ne yanzu aka ba da, kuma farko kaji abin da ya ce, wai kai mi an naka a ciki abun manzon Allah ka ce mi an na mutum.
Annabi aula da wannan ma ni zan yi ma 'yan Kannywood addu'a. Allah saka ma 'yan Kannywood da tun da suke fina-finai sun yi na 'yan daudu, sun yi na karuwa, sun yi na komi, amma ba su taba cewa iyayen annabi na wuta ba.
Ba su taɓa ba.
Kuma yau ɗin nan aka samu wani ce iyayen annabi na wuta, wallahi sai kaga 'yan Kannywood sun fito suna mai da mashi raddi.
Ƙwarai kuwa.
To da kan wanda zai ce iyayen annabi na wuta, wallahi gara dan Kannywood da shi.
Gaskiya ne.
Gara dan Kannywood da shi. Ina tabbatar muku Allah ya saka musu da alkhairi, tun da suke suna fina-finai iri-iri, amma cikin fim dai kaga dai fim kowa ya san ƙarya ne ko? To a fim ma ba su taɓa cewa iyayen annabi na wuta ba.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu kadiba abu ne aka za cikin musulmi wasu aka ce haka Allah ya hukunta. Yanzu an mai da shi musulmi hukuncin Allah ne ma kenan.
Ƙwarai kuwa. Haka yake nufi.
Yanzu ka ce ba za mu riƙa mangarin waɗannan hadisan ba. To yanzu ina masu cewa an yi fasarar gatari, yanzu ba ga malamin ku ya fasara ba. Akwai bambanci da fasarar da muka yi?
Babu.
Mu bambancin mu da shi kawai mu da muka kawo muka karanta muka ce ƙarya ne, hadisan annabi bai faɗa ba. Shi kuma ya tabbatar da abun ya inganta shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kuma tsokaci na biyu, alaramma.
Na'am.
Wajibi ne mu dawo da darajar malanta. Domin yanzu kasancewar da ya zama duk mai alaka da malanta kawai ya koma dan maula, to ya sa kimar ilimi ta ragu. Dalili, idan mutum mai mulki ne ko mawadaci, sai ya zama ku malamai za ku je ku 20 30 kuna ta neman ganin shi saboda kuna so ku yi mashi maula. Dan Allah ina zai fata 'ya'yan shi su zama irin ku?
Ga zai ba.
Duk wanda ya zama za ku zo kuna maula wurin shi, shin dan Allah shi wannan zai fata 'ya'yan shi su zama 'yan maula? Kenan sai ya fahimci cewa duk wanda ya zama malami to ƙarshe dai ga iyakan malanta inda take kaiwa.
Haka yake.
Waɗannan dai su ne manyan malaman ƙasar nan, ga sun zo wuri na maula. Saboda haka zai yi murnar gara da bai zama malami ba, kuma zai yi ƙoƙarin kada 'ya'yan shi su zama malami.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan ya zama za ka yi malanta amma kuma ka je kai sana'arka, kai harkokinka na rayuwa, to sai ya zama shi wancan mawadaci ne zalla, kai kuma kana da harkokinka amma kuma kai malami ne. To in ya gagga ka da harkokinka amma kuma kana zaro ilimi na addini, to zai yi fatan shi ma ina ma ya zama haka, ya zama ga harkokin shi ga ilimi.
Gaskiya ne.
Kuma zai fatan 'ya'yan shi su zama haka. Amma sai ya zama kai malami ne amma ta taga da alhaji ya leƙo ka zai ce to ga fitinan nan ya taho yanzu na ya ce mata shi ta haihu.
Ƙwarai kuwa.
Ya san sharrin malanta.
Subhanallah.
Ina fata an gane. To amma ya zama kai malami ne amma kuma in ka ganka da mutum wata hudda ce ta haɗa ku. Ina fata an gane. Shi yasa nake cewa duk wani ɗan maula ba tsarin yaya masu suka ba ne. Shi yasa nace kai mai kuɗi kan ma kai fata ka ganni gidanka dan sayan shi na zoyi. Ina tabbatar ma da ka ga na sallama maka to gidanka ne ka tsaga na zo in saye shi.
Gaskiya ne.
Saboda haka ku dawo da kima da daraja ta malanta. In ya zama kai ka zama mai mulki ko mai kuɗi, ka ga malamai na dodo wurinka suna maula, wallahi he ka yi fatan gara da baka zama malami ba, kuma ba za ka yi fatan ƴaƴanka nan su zama ƴan maula ba. To amma in malamai ya zama sun tsare sana'a da harkokinsu, za su yi ilimin su ma yi aikin gwamnati bayan sun yi malanta, in kuma harkar kasuwanci a dama da su, to sai ka ga gashi kuna kunnen doki da shi wurin harkoki, amma sai ka tsere mai da ilimin addini, sai ya yi fatan ina ma shi ma yana da shi.
Ƙwarai kuwa.
Amma sai ya zama duk wanda ya zama malami kawai ya zama dan maula. Yanzu wannan wanda ya ja wannan hadisi yanzu kana ji yana zuwa kan aya bata ta yi.
Ƙwarai kuwa.
Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat lakum ma kasabtum. To me kuma la tusaluna amma kanu ya'malun, sai ya ce wala tusaluna an sabil jahim.
Ƙwarai kuwa.
Ya narke ta kawai shikenan. Shikenan kuma su ne malamai. Kai, Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe.
Amin, amin.
Wajibi mu dawo da darajar malanta, ya zama kai malami ne kuma kana da kowace irin wayewa, kana da harkokin kasuwa, kana da ilimin mukan da suka dace da zamani, ga kuma malantai kana tare da ita, kuma kana harkokin kasuwa ka baka maula wurin kowa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sannan alaramma, al-iqraru aula min ash-shuhud.
Haka yake.
Mutum ya faɗi abu da baki. Yanzu idan muka ce suna maula ɗin nan, to wani ya ga dama ya ce sharri ne, ba su maula. To bari mu sa mai gidansu ya faɗi. Bari mu sa mai gidansu ya faɗi suna maula ko ba su yi. Alga ta malam, yi bayani.
Balalau shugaban Izala ne? Balalau ka tuba. Ku daina damfarar mutane, ku daina zuwa ofisoshin gwamnati kuna musu ƙarya. Kuma ina roƙawa Balalau Allah, ina roƙawa Kabiru Gombe Allah, Allah ya keɓo su, Allah ya kare su, kada Turawa su yi amfani da su a London ko a Jamus su kawo fitina Najeriya.
To yanzu ina ce suna maula ko ƙaryata ne, wannan ai oganku ne ko?
Eh.
Kuma duk wasu sirrikan ku wallahi dan ma ba ku san abin da ke faruwa ba. Duk fa yawanci masu yi maku rikodin wurin karatu wallahi duk sun zama almajiran mu. Kuna tashi suke turo mana abin da kuka.
Haka yake.
Duk sun narke ku ba ku sani ba. Gaban su kuke wannan shirmen. Duk wata tattaunawa ma da kuke akan sirrin na sirri da kuke yi akan mu, wallahi tallahi waɗanda kuke tare da su suke gaya mana. Dan duk sun yi ritaya kuma suna tare da ku. Duk waɗanda suke masu rikodin wallahi tare muke da su.
Gaskiya ne.
Ana gama za su ce malam kaji kuma yau malamin namu abin da ya ce. Kaji kuma wata ɓaran ma da ya kaji ko ɗazun na ko da yake abin da ya sirri ne bari ma yi shiru kan in tsorata su.
Gaskiya ne.
Eh. Kuma muna addu'a duk wanda yake neman ƙasan nan da fitina ko malami ko ma wane ne, muna fata kada Allah ya bashi wannan iko.
Amin.
Allah ka mai da fitina akan shi.
Amin.
Duk wanda kuma yake neman ƙasan nan da alkhairi ko mu ko ku, muna fata Allah ya tabbatar da alkhairin nan gare shi da rayuwar shi.
Amin.
Duk kuma wanda yake nufin ƙasar da sharri, Allah subhanahu wataala ka karya wannan aniyar tashi.
Amin.
Wannan shine fatan mu. Kuma su ajanda su fa ta neman mulki ce. Akwai abin da a larabci muke ce masu shubuhu daula fi dakhilid daula. Wato mulki cikin mulki, ya zama cikin mulki kake amma kai ma ka ɗebi wani ɓangare kana yin mulki. To halin da suke ciki kenan, domin gaban wata ƙasa da suka je suke ta bayanin cewa wai yanzu 'yan agajin su ma sun yi jami'an tsaron Najeriya yawa, kuma suna da ikon canza shugaban ƙasa. Yanzu haka idan shugaban ƙasa bai yi masu ba za su iya magana kawai a hito a yi zaɓe, wai suna da masallaci sama da miliyan 1. Kai bari in kunna muku kuji.
Madalla.
Bari a kunna muku kaji ajanda su kullun ta mulki ce. Shubuhu daula fi dakhilid daula.
A cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Buhari da Sahihul
Muna tare? Yawwa.
Wani ƙungiya tamu a cikin Najeriya muna da masallatayya sama da miliyan 1. Manya na Juma'a. Makarantun nan mu ba mu san iyakan makarantun nan mu ba. A halin yanzu askarawan mu wayanda suke kama mana aiki, wayanda ake ce ma 'yan agaji, sun yi 'yan sandan Najeriya yawa, sun ma ninka su. Idan muna son a canza shugaban Najeriya, wannan jama'a mu da mun gaya musu a wurin siyasa abu ne mai sauƙi.
To kun ji su ajanda su ko? Saboda haka yanzu waɗannan aka basu suka ci gaba da wannan abun, irin su fa za su kafa su ci gaba da dace kan mutane yadda kuka ga ana yi a sauran ƙasashe irin su Afghanistan.
Ƙwarai ko.
Shi yasa muke karya lagon su, ƙasan mu sai ta dawo zaman lafiya na asali.
Insha
yadda kasan shekara 40 da ta wuce baya, wallahi haka za mu dawo lami lafiya, mu zanna lafiya tsakaninmu da masu bambancin fahimta, haka tsakaninmu da kiristoci, mu yi zumunci, mu yi harkokin kasuwa, mu je gidajen su ziyara, su ma su zo gidajenmu. Saboda haka kuma ɗan ɗariƙa ya je gidan ɗan shi'a, ɗan shi'a ya je gidan kowane ɓangare, mu yi ta harkoki addini. Kuma dama Allah ake mawa ba mutum ba, kowa ya je ya yi, ba Allah ke ansa ba.
Allah ke ansa.
Shikenan kowa ya je ya nashi. Amma wannan abin da kuke cewa wai taron ku da ku yi niyya a canza shugaban kasa, za ku je wajen siyasa ku haɗi ku ce a zaɓewa ne, wallahi sai mun karya wannan lagwai. Mun ma karya shi dan yanzu ba ku da kowa.
Babu.
Wallahi ba ku da kowa, ba wanda za ku gaya ma magana ya yadda yanzu ɗaya ne, shine matarka, saboda kai ke kawo masara. Amma kana ƙetare matarka wallahi sai an yi nazari.
Ko ƴaƴanka sun girma.
Ko ƴaƴanka da sun girma, to a yanzu in dai suna da waya za su saurara su ji ku ne fitinannu.
Ƙwarai ko.
Ina tabbatar maka an yi walƙiya kowa ya gane. To tun daga dai ga su yanzu 'yan rikodin ɗinku wanda duk ƙaryar da kuke suke ɗaukata.
Ƙwarai ko.
A baga ai haka ne, a bagaya musu Bishir kwamfuta ce a bagaya kada in za su yi mitin su riƙa cewa masu rikodin su fita.
Eh, ƙwarai ko.
Suna in za a yi mitin nan gaba ya zama ban ji wasu sirrukan ba. Ya riƙa cewa ina to ai matsalar alarma ba wai rikodin ɗin kaɗai ba, waɗanda suke tare da su ma wallahi tallahi birjit muna nan tare da su.
Ƙwarai ko.
Kai aba faɗi dai.
Aba faɗi.
Aba faɗi billahi la ilaha illa huwa aba faɗi. Alarama mu yi gaba.
Alhaji. Madalla.
Alaramma.
Alhaji.
Wato akwai wani bawan Allah da ke kiran waya gashi ne yanzu ya kira, in aka sake he wannan ya ɗauki mataki. San Petro kai ya sake ya mai ritaya. San Petro ya dage. Eh, kan wannan bawan Allah ya mai ritaya. To network ya mai tutsu. Barka da shigowa. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah taimaki akramaka Allah.
Wa alaikum
A Ramma a shi gwani Yahaya Ibrahim masu gaba gaba da gaba ba.
Barka da shigowa, da wa muke magana daga ina?
Kana magana da Halliru Muhammad, almajirin Ashek Alramma Mala Ali mai kiwaɗi daga nan Katsina.
To ya Katsina?
Rahama daidai da lalai.
To ya Katsina, ya Rahamawa?
Allah alhamdulillah, akramakallah.
To Allah ya mana rahama.
Amin.
Amin da sa annabi ya su malam ya izita hadi.
Alhamdulillah, duka kowa yana gaida kai kuma muna maka fatan alkhairi.
Ya yi daidai akramakallah, Allah taimaka.
To amin, Allah ya ƙara nasara.
Amin da sa annabi akramakallah, ya yi daidai.
Ka gaida waɗanda kuke tare da su.
Karatu yana shiga ko ina akramakallah. Su gwani suna gaishe da kai, su a Sheikh Malam Aminu da dai sauransu duka.
To duka ina gaida su kuma ina masu fatan alkhairi, Allah ya ƙara nasara.
Amin amin akramakallah.
To ka zama lafiya, Allah shi ƙara buɗe. Barka da shigowa. Barka da zuwa ɗan uwa. To Allah mu ci gaba.
To, malamin mu na kan layi.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce Sunana Adamu Siraji Ali.
Na'am.
Mutumin Kurfi ne.
Na'am.
Ya ce amma yanzu ina garin Imo.
Na'am.
Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi.
Alhamdulillah.
Kullum ina ƙoƙarin kira amma sau ɗaya Allah ya sa na taɓa dacewa na samu.
Na'am.
Dama ina kira ne domin in yi maka fatan alkhairi.
To alhamdulillah.
Kuma ina jin daɗin wannan karatu, Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
To amin. Na farko muna godiya kuma mu ma muna maka fatan alkhairi, Allah kuma ya ƙara mana nasara.
Amin.
Wannan aiki da muka ɗauko Allah ya sa mu isa minal jinnati wan nasi cikin kwanciyar hankali.
Amin.
Albarkacin Qur'ani.
Amin. Malami na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Ishaqa Adamu Malumfashi.
Na'am.
Mutumin nan jihar Katsina kenan.
Na'am.
Ya ce malam, ina maka fatan alkhairi Peace Ambassador, da kai da sauran al'umma ka baki ɗaya.
To alhamdulillah, muna ansawa.
Lalle muna jin gwagwarmayar da ake wa duniya baki ɗaya.
Na'am.
Allah kuma ya ida nufi baki ɗaya.
Amin amin.
Allah ya kai mu minar jannati wan nasi a wannan tafsiri da ake, tafsirin Qur'ani bil Qur'an.
Amin, Allah ya amsa, Allah ya amsa.
Amin.
Muna godiya. Malam, barka da shigowa.
Na barka ne malam, ina wuni?
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Nasiru, kana magana da Nasiru Giwa.
To Malam Nasir Giwa, ya Giwa?
Wallahi malam lafiya kalau malam, muna nan muna ta kewa barka malam.
Alhamdulillah, gaskiya ne, sai godiya.
Malam, na daɗe ina gwada wannan namba, Allah bai ba.
Ka ta bugawa ko?
Ina ta buga malam, ka malam muna nan muna ta kewar ka malam.
Gaskiya ne. To ai tun daga mu A media ai yanzu kusan kullun tare muke ai.
Allah ya ƙara kusanci. Amana Allah ƙara kusanci. Allah ubangiji ya ƙara kusanci.
To amin. To ka gaida mutanen Giwa.
Tun muna nan lafiya ƙalau malam.
To duka ka gaida su, ina musu fatan alkhairi. Jazakumullahu khairan. To azrama.
Malamin mu na gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ce ina gaishe ka da sauran 'yan uwa.
Na'am.
Ya ce tafsirin Qur'an bil Qur'an yana shiga duk inda ake buƙata.
Gaskiya ne.
Don haka Allah ya tsare mana kai gabanka da bayanka.
Amin amin.
Sako daga Abdulkarim Ahmad.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To muna ansa. Barka da shigowa.
Kibiya Local Gamma.
Barka malam.
Yawwa, da wa muke magana, daga ina?
Ibrahim Ada Libya.
Barka da ƙoƙari.
Amma yanzu tsakani ba.
Yanzu kana Tawa ko?
Na'am. Fatan alkhairi malam.
Malam Ibrahim Ada Libya.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya ƙara daraja, ya ƙara nasara da taimakon.
Sako yana kai ko ina da ko ina malam.
Sako yana isa ko?
Yana isa, abinda ya rage muna aiki.
Ƙwarai kuwa. Ana ta mangara, kowa ya durƙusa.
Allah. Gaskiya dai kai. Allah ya saka da alkhairi. Aran bai muna kan gaisuwa da Malam Bishir mai kwamfuta.
To ga nan kawai suna jin ka suna ansawa. Ayya, Allah sa ka isar da sako. Amma network take yanke shi gaba ɗaya.
Allah ya sa da ya isar da saƙon da yake ɗauke da shi. To Alramma.
To malamin mu na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Peace Ambassador, barka da aiki.
Barka da shigowa.
Ya ce sunana Ali Abdullahi Sojan Qur'ani.
Na'am.
Ya ce malam muna godiya, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Ya ce malam, na ji a ran nan wani yana magana.
Na'am.
Wai ka kai masu abin nan. Masu ƙarya suna a kai masa ziyara.
Na'am.
Ya ce ai malam ba iya bindiga kawai suka tanada ba, har ma bam sun tanada, don haka kada a kai masa ziyara.
Eh, a ba zai ai tun da gashi sun faɗa ba mun kunna anan mun ji ba.
Ƙwarai kuwa.
Wanda yake cewa ai tanadi na yace za su halba bindiga su dasa bam. Ko ba mun kunna muku ba?
Ƙwarai kuwa.
Eh, gaskiya ne, wannan ya bada shawara mai kyau. Eh, kula da kaya.
Assalamu alaikum.
Ya fi cigiya.
Ya bi bincike. Barka da shigowa.
Yawa, ana gafata malam, san da ƙoƙari.
Da wa muke magana, daga ina?
Ana magana da Malam Yunusa San Petro, ƙasa Abirkos, ana gafata malam.
Malam Yunusa, baka bari wani ya ma da taya ba kenan.
Lalle malam, ina nan akan bakata insha Allah. Ina son Allah dai ya taya ni riko riƙe wannan matsayi har zuwa sauka insha Allah.
Amin, Allah ya tabbatar. Ai wani ne ya jaraba yi ma ritaya dan tsakanin nan. To amma kaman gari.
Eh, na ga wannan ake da suna na Kaduna malam. Na ga yana yawan sama na Kaduna ne.
Eh, amma yau Yau kaman gare shi ai.
Sunan shi ya kwanta mani. To alhamdulillah, tafsirul Qur'an bil Qur'an malam.
Bil Qur'ani haka yake.
Allah malam, akwai gaisuwa daga yan uwa da fatan alkhairi. Akwai wani dan uwa malam Anas daga wannan Zamfara, Gusau Local Government.
Na'am.
Yace ayi wa malam fatan alkhairi, yace wallahi malam ya kira ya kira har ya gode ma Allah. Yace wallahi malam kai, yace da Allah duk lokacin da Allah sa na samu nambar malam aika mai gaisuwa, kuma yace ai malam ya mai addu'a shi ma Allah sa wata ran ya samu ya ji muryar malam ma, alhamdulillah.
To amin, Allah ya sa wata rana ya samu albarkan Qur'ani.
Wallahi shi ne da addu'ar da yake kenan, kuma yace wallahi malam sun samu rinjaye wajen su sosai wallahi. Da farko da shi da kanansa da kadai suke shauraron tafsiri, amma yanzu an wayi gari idan ma suna shauraro mutane, in ya ce zai yi kira ma wasu da kira amsa wayar a hannun mutane, saboda jama'a da suka taru suke shauraron karatun sun yawa.
Allah sarki, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wallahi yace an samu rinjaye sosai da sosai malam, wallahi ba kaman farko yadda farko abin illa masha Allah.
Ai ko ina yanzu haka labari ke ishe mana cewa Qur'ani ya mamaye ko
Ai malam, wallahi malam, tafsirul Qur'an bil Qur'an duniya ce, kuma ya tona malaman na asiri malam, mun gane jahilai ne duk ba san komai malam.
Ka dai jiya yanzu wanda zai ja wannan hadisin kaga da ya zo aya ya kaji.
To saboda Allah malam, kai mutum mai tsoron Allah cikin zuciya ta ya faɗi wannan magana, kuma ga ayoyin Alqur'ani ka danne su saboda son zuciya. Kai malam, Allah saka mana alkhairi gaskiya.
Eh mana, eh mana, ai shi yasa sai mun masa ritaya dole.
Wallahi malam, insha Allah ritaya ma ta tabbata malam, kuma insha Allah ba fansho ba garatuti.
Ba fansho ba garatuti, kowa dai yanzu kan akai nan ya nemi sana'a.
Wallahi A gaskiya kai, ai malam, alhamdulillah, wallahi tafsirul Qur'ani ya tona malaman na asiri wallahi malam. Za ga malam da alkyabba cikin littattafa ka azama malami ne babba, in ya faɗi wata magana sai ka gane ashe kwangwaro mana bai san komai ba.
Eh, shiru ne, shiru ne kawai.
Wallahi malam, sai ka gane shiru ne.
Ai ka san yanzu inda matsalar take ne? Wasu ba wai ba su gane ba. Kuskuren da aka samu, wani ya riga a wannan tsarin na malanta hadisin nan ya yi mata huɗu, 'ya'ya ba adadi. Saboda haka kuma bai san sana'a komi ba. To yanzu in ya zo ya yadda da wannan da'awai, farko dai tukun sai ya komo ya yi karatu, sannan kuma ya zai da matan nan da 'ya'yan nan, kuma ga an hana maula.
No maula ba, wasu suka oda na maula.
No maula.
Eh, ƙwarai ku gaskiya.
To kaga abu ne kalubalen yana da yawa, sai dai kawai wanda ya dogara ga Allah, Allah zai bashi mafita.
Wallahi malam, kuma wannan tunanin malam Bahaushe ne wallahi malam, daga ya sama kuɗi kawai ya ƙara aure, ya tara 'ya'ya, ya ta mata ta haihuwa kawai, shi tunanin malam Bahaushe kenan.
Shi kenan, maimakon ya inganta ma wadda gare shi, to ya yadda ya kashe wannan ya wata.
Wallahi. Wallahi bai taɓa tunanin cewar to samun na bai tabbata, kuma in ka zo ka tara 'ya'yan nan da mata, to hidimar kullun karuwa na take. To malam Bahaushe bai tunanin haka nan.
Eh, to ai ka san shi zaka ji ya ce ma ga Allah ya dogara, kuma da an mai haihuwa kaga ya sallama ma wani ya ce alhaji wallahi haihuwa aka yi man. Kai da kace ga Allah ka dogara, ashe ƙarya kake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.